Idan ka ga mutane, ko da a ce ka san wa'innan mutanen ba sa son ka, ko da a ce ka san wa'innan mutanen maƙiyanka ne, ko da a ce ka san wa'innan mutanen munafukanka ne, suna bayyana maka suna son ka a zahiri, amma kuma a ta ƙarƙashin zuciyarsu ko a ɓoye munafukanka ne, ba sa son ka, ko kuma ka san wa'innan mutane sun maka wani makirci ko sun cutar da kai ko sun ba wani abu wanda ba shi da daɗi a cikin rayuwa. Kun san yana da wahala in har kaga wanda ba ka so ko kaga wanda ya ɓata ma rai ko ya cutar da kai ko ya ma wani abu na damuwa, a ce za ka iya daurewa kai fari kai murmushi in ka gan shi. To, a malaman hikima suka ce, philosophers kenan, suka ce ka koyi yin murmushi a idan maƙiyanka, domin wannan zai ɓoye musu damuwar da kake kunshe da ita. Kun san idan har aka ganka kana murmushi, ai tsammani ake kana jin daɗi. To ka koyi yin murmushi a idan masoyanka, nan za ka samu lada, in ji manzon Allah. A idan maƙiyanka kuma ka koyi yin murmushi da ka gansu, domin wannan yin murmushin zai ɓoye musu damuwarka. Za su gagara gane abin da suka yi maka sun yi nasara, ko za su gagara gane yanzu wani abin da muka mar yana jin haushi ko ya shiga damuwa. Za su gagara ganewa ba don komai ba saboda kana murmushi, kana a nuna musu kai baka ɗauke da wata damuwa. Don haka yan uwa, mu koyi yin murmushi ba don komai ba, domin murmushi zai dinga ɓoye damuwar da take a ranka. Wannan shine, kar ku manta da yi mana comment da sallallahu alaihi wasallam.